Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Talata, 21 ga watan Afrilun shekara ta 2026 miladiya. Barkanmu da wannan rana. Tabbas muna ɗauke da jerin bayanai daga sassa daban-daban a duniyar ƙwallon ƙafa, musamman wasanni da ake shirin fafata a daidai wannan lokaci a duniyar ƙwallon ƙafa. Ka sani gasar cin kofin La Liga ba a murza wasanni ba ƙwarai da gaske a ƙarshen mako, saboda an tafi hutun kallon karawar Atletico Madrid da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Sociedad a gasar cin kofin Copa del Rey. To a wannan karan wasanni za su dawo a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta karɓi baƙuncin Deportivo Alaves a filin wasanta na Santiago Bernabeu a daidai wannan lokaci. Za mu dubi bayanai daga wannan wasa, ko shakka babu, karawa tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu, ko shakka babu. Yayin da daga nan in muka kammala duba waɗannan bayanan, muka dubi kalaman mai horaswa Alvaro Arbeloa, muka dubi shirye-shiryen shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a halin yanzu Florentino Perez kan yin jawabi dangane da yadda kakan wasan Real Madrid take tafiya a daidai wannan lokaci, sai mu dangana birnin Barcelona. Akwai bayanai na ɗin duk da cewar wasansa sai a ranar Laraba, ko shakka babu, amma duk da haka za mu dubi ɗan takaitattun bayanai da muke ɗauke da su a cikin sansanin wannan ƙungiya, ko shakka babu, musamman abin da ya shafi kasuwar musanyar 'yan wasa. Ina aka kwana kan batun ɗan wasa Bastoni na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan? Shin ina bayani ya kwana kan yunƙurin Barcelona na inganta gurbin lamba 9 a cikin togarta? Duk za mu dubi waɗannan bayanan ɗaya bayan ɗaya a daidai wannan gabar kan al'amarin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Daga nan sai mu nausa gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, mu dubi fafutukar da ke ci gaba da gudana a halin yanzu tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da Manchester City a saman teburin gasar cin kofin Premier. Dan akwai fafutuka, akwai sauran rikici, kakan wasan bata kammala ba, don haka akwai sauran gwagwarmaya, akwai sauran ƙalubale, akwai sauran fafutuka tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu, ko shakka babu. Bayan nan tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea za ta murza leda karawa da Brighton a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, don haka babu yadda muka iya, dole mu tsunduma ƙungiyar ta Chelsea mu dubi bayanai dangane da shirye-shiryensu na tunkarar karawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta menene sunansu, wato Brighton, a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Za mu dubi kalaman Jamie Carragher, wanda kalamai ne da ke da alaƙa da makomar mai horaswa Arne Slot a daidai wannan lokaci na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Za mu dubi duka waɗannan bayanan insha Allah idan ka kasance tare da ni a cikin wannan faifan bidiyo, ko shakka babu. To mu fara taɓa daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid karawanta da Deportivo Alaves a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Ka san kafin mu shiga bayani kan karawar, na kalli mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lyon yana ƙorafi kan Endrick, wanda har Endrick an ba shi dama mai da martani kan wannan al'amari gabaki ɗaya, la'akari da cewa mai horaswan yana gaya wa yaron baya taka rawa ne ta hanyar da ya dace, yana buƙatar ya inganta rawar da ke taka. Yake to kaga irin waɗannan labaran ba za a taɓa kawo mana su ba. Sai dai idan Endrick ya zira ƙwallo ko Endrick ya wani abu shine za a zo a gaya mana. Amma Endrick irin waɗannan abubuwan suna faruwa da shi, sai ka ji an yi shiru kamar babu abin da ke faruwa. To ai muna gani, muna gani, sai dai ma mu shiru kawai ƙwarai ko da gaske. Duk da na ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta menene sunansu Lyon ɗin sun yi wani yunƙuri a ƙarshen mako, sun cika ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG aiki a gasar cin kofin Liga ta ƙasar Faransa. Real Madrid ƙarfe 8:30 shine lokacin da za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Deportivo Alaves a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Real Madrid wannan yana iya kasancewa dama ne a gare ta na ganin ta farfaɗo da wato karsashin tawagar 'yan wasanta, sun da matakin nasara bayan wasanni da suka shafe ɗaiɗaiɗai har guda huɗu ba tare da sun yi nasara ba, kamar da bayanai suka tabbatar. Ka sani sun je bayan sun warware musu aiki, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta menene sunansu a Girona sun yi kunnen doki da Real Madrid, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta menene sunansu ba Mallorca ne ba Mallorca ba ko Mallorca, tabbas sun doke ƙungiyar ta Real Madrid bayan ta doke Real Madrid gida da waje a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Kuma gashi idan ka dubi teburin gasar cin kofin La Liga yanzu haka, zaka ga cewar akwai tazarar maki 9 tsakanin Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a wannan gasa ƙwarai da gaske. Deportivo Alaves dai tana ƙoƙari ne na ganin ta tsallake faɗawa gasa mai daraja ta biyu yanzu haka.
Shi yasa tabbas a duk inda ka dubi wannan wasa kai wannan tunanin, za ka san cewar yaran za su dage, za su jajirce domin ganin cewar a ƙarshe sun tsira da mutuncinsu ba tare da an ci zarafinsu ba, kuma sun tsaya akan mataki mai kyau a yunƙurinsu na ganin sun hana kansu dangana wannan gasa mai daraja ta biyu. Amma da kaman wuya tabbas in dai wai la'akari da wannan wasanni, Real Madrid ya kamata ta ɗauki lokacinta a wannan wasa ne da zartar da hukunci mai kyau ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Deportivo Alaves, musamman idan kai la'akari da irin gwagwarmayar da suka yi a kwanakin baya bayan nan a dukkan gasanni da suka fafata ko shakka babu. Tun da gashi yanzu Real Madrid ɗin kamar da muka sani tana kan hanyar shafe kakan wasa guda biyu a jere ba tare da ta lashe kofi ko guda ba. Yanzu a gasar cin kofin La Liga saura wasanni bakwai ne kacal. A waɗannan wasanni bakwai za su murza leda da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ko shakka babu, wanda za su tunkari wannan kara ranar 10 ga watan Mayu kamar da bayanai suka tabbatar da misalin ƙarfe 9. To a daidai lokacin da duk ana ganin kamar kakan wasa ta kammala, idan baka manta ba mun yi bayanin yadda mai horaswa Alvaro Arbeloa ya kira 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid gabaki ɗayansu suka gana ta musamman domin ya jaddada musu bayanin cewa yana buƙatar su zage damtse, yana buƙatar su tunkari sauran kakar wasa ta bana da cikakken ƙwarewa, la'akari da cewar yana ganin kakan wasan bata kammala ba tukuna. Saboda a ganawarsa da manema labarai ma ya yi bayanin cewar tabbas wasannin da suka rage gabaki ɗaya a wannan kakar wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ana buƙatar ta lashe su gabaki ɗaya domin ganin cewar ta sa kanta a matakin lashe gasar cin kofin La Liga a ƙarshen kakar wasa ta bana kamar yadda bayanan mai horaswan suka bayyana. To zai yi ne? Shine tambayar. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Deportivo Alaves ita ko an bayyana cewar tabbas ta farfaɗo tunda wato Quique Sanchez Flores ya karɓi horas da 'yan wasan ƙungiyar ko shakka babu. Wasansu na ƙarshe da ya gabata a gasar cin kofin La Liga sun samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Celta Vigo bayan Celta Vigo ta shiga gabansu da ci 3-0. Suka warware ƙwallayen suka samu nasara da ci 4-3 a wannan wasan ko shakka babu. To a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Deportivo Alaves tana buƙatar inganta ɓangaren tsaron baya ne a wannan wasa idan har tana buƙatar samun nasara. Saboda a wasannin ta guda uku da suka gabata gaba ɗaya an zira musu ƙwallaye uku uku ƙwarai da gaske a dukkan waɗannan wasannin kamar yadda bayanai suka tabbatar. To shi yasa fuskar tunkarar Real Madrid a halin yanzu ƙalubale ne na musamman a gare su, wanda hakan ya nuna maka ƙofa yake a ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Deportivo Alaves, sai dai idan har Real Madrid bata yanke hukuncin taka rawar gani a cikin wannan wasa ba. Arbeloa an tambaye shi shin ta yaya yake ganin 'yan wasan za su tunkari wannan wasan, yake ba wani abu da ya sauya, yadda suka saba, yadda suka saba sa jiki, yadda suka saba taka rawar gani a cikin wasanni shine abin da yake sa ran za su nuna a cikin wannan wasa. Kuma yana sa ran cewa za su taka wata muhimmiyar rawa ƙarƙashin jagorancinsa kuma a gaban magoya bayan ƙungiyar ta Real Madrid domin su yi su mantar da magoya bayan abin da ya faru a kwanakin baya bayan nan. Ƙwarai ku da gaske, dangane da tambaya da aka yi masa na shekaru 2 ba tare da Real Madrid ta lashe kofi ba, Alvaro Arbeloa ya bayyana cewar tabbas wannan shine karo na farko cikin sama da shekaru 20 kamar yadda ya bayyana. Yace to tabbas an riga an sa mutane sun yi imanin cewar komai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid inda aka yi shi nasara ake samu kamar yadda mai horo sun ya bayyana. Yace suna sane da dukkan wasu buƙatu da ake da shi a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Yace kuma kullum shine abin da yake cikin zuciyarsu kuma abin da za su saka kenan domin ci gaba da tunkarar wasanni kamar yadda ya bayyana. Inda ya tabbatar da cewa wasannin nan guda bakwai da suka rage duka suna buƙatar lashe su a cewar mai horaswa. Alvaro Arbeloa mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid an masa tambaya dangane da makomarsa. Aka tambaye shi shin ya maganar zamansa a cikin sansanin Real Madrid, tafiya zai ko zama zai yi? Arbeloa sai ya ce wannan ba huruminsa ba ne. Ko kaɗan ya ce wannan ba huruminsa ba ne. Duk wannan abin yana hannun mahukunta ne a cikin wannan a ganin wannan mai horaswa kuma a faɗarsa kamar yadda ya bayyana. Yace ko kaɗan babu abin da ya dame shi dangane da makomarsa a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ko wani lissafi irin wannan kamar yadda ya bayyana. Inda yake damuwarsa a halin yanzu kawai shine wasanni guda bakwai da suka rage wa Real Madrid a wannan kakar wasan, musamman wannan kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Alaves. Abin da ya faɗa kenan. To yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci an bayyana cewa bayanan sun tabbatar da cewa ana ganin tabbas damar Arbeloa na zama a Real Madrid yana ƙasa da kashi 50 kamar da bayanai suka tabbatar. Amma mahukunta a sansanin Real Madrid za su yanke wannan hukunci ne a ƙarshen kakar wasa ta bana domin a sani shin Arbeloa zama ne ko tafiya ne a cikin sansanin wannan ƙungiya. An bayyana cewa Jose Mourinho, a cewar rahotanni daga majiya mai tushe, tabbas shi ma yana son dawowa sansanin ƙungiyar ta Real Madrid, amma har yanzu ba su tuntuɓi wannan mai horaswa ba, saboda akwai wani abu na musamman da yake ji a jikinsa a duk lokacin da aka kira sunan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, kamar yadda bayanai suka tabbatar. An bayyana duk da haka a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗin akwai ɗaya daga cikin mahukunta wanda yake son mai horaswa Mauricio Pochettino na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Amurka a daidai wannan lokaci. An bayyana cewa ya gamsu da yadda yake tafiyar da 'yan wasa, ya gamsu da yadda ƙungiyarsa take taka wasa, ya gamsu da yadda yake inganta matasan 'yan wasa a cikin sassanin duk ƙungiyar da yake horaswa. Yasa suka yi imanin cewar shine mutumin da ya dace da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, a cewar wannan rahoto, idan har Madrid ta yanke hukuncin ɗauko shi. To kaji lissafin yanzu na masu horaswa. Kaji ana maganar mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Benfica ne Jose Mourinho a cikin wannan lissafi tare da Mauricio Pochettino, ko shakka babu. Mu koma kan kalaman mai horaswa Alvaro Arbeloa. Duk da rahotannin sun ce shi ma Jurgen Klopp yana cikin wannan lissafi, amma Klopp, ƙungiyar ta Real Madrid ta yi imanin cewa bai shirya dawowa bakin aiki ba a daidai wannan lokaci, sai dai idan ya yanke hukuncin dawowa to Madrid za su dukufa ka'in da na'in domin ganin cewar sun kawo shi. An yi wa Arbeloa tambaya dangane da gwagwarmayar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid wajen lashe gasar cin kofin La Liga, saboda a shekaru 20 da suka gabata Real Madrid gasar cin kofin La Liga wato guda bakwai suka lashe. Ƙwarai kuwa, yake to su dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid sun sani akwai ƙofar da ake buƙata domin ganin cewar sun inganta ababe ta hanyar da ya dace. Sosai ba kuwa, abin da ya faɗa kenan shi da kansa, ya ce ya kamata su inganta ababe yanayin yadda suke murzali da gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Ka san me? Da na ga wannan bayanin nasa sai na yi lissafi, nake to gasar cin kofin zakaru nawa suka lashe? Wallahi shida suka ci a shekara 20 da ya wuce. Ina ga ba wanda suke da bima, amma akwai sai dai Barcelona. Ƙwarai kuwa, tunda ai in ana maganar shekara 20 ne ana maganar 2006. Daga 2006 zuwa yanzu shine shekara 20 da ya gabata. To a shekara 20 gasar cin kofin zakaru shida Madrid suka lashe. Sun ci 2014, sun lashe guda uku a jere 16, 17, 18. Sun ci guda biyu tare da Baba Mai Furfura, ina ga 2021, 2024 ne ko da uku. Ɗayan biyu dai a wannan wurin. To kaga gasanni guda shida sun fito kai tsaye. Billahi lazi. Kuma ba wanda yake da irin waɗannan lambobin a gasar cin kofin zakaru. Shine kofin su. In ƙwarai ko da gaske. Arbeloa an masa tambaya dangane da abin da ya shafi maganar 'yan magoya bayan ƙungiyar ta Real Madrid da za su yi ta iface-iface lokacin da ake taka wasan, ya ce duk wannan ba damuwarsu ba ne, damuwarsu a saka ƙwallo a filin wasa a taka. An tambaye shi dangane da ɗan wasa Kylian Mbappe, ƙwallon da aka zara wa Real Madrid na ƙarshe karawansu da Bayern Munich. La'akari da cewar ɗan wasa Kylian Mbappe ya tsaya bai je abin da ya dace ba a wannan wurin, shi yasa aka zira ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ƙwallo. Arbeloa ya bayyana cewa ko kaɗan abin bai dame shi ba, kuma ko kaɗan abin bai ba shi haushi ba, saboda a wasanni guda biyu da Real Madrid ta zira, tabbas wasanni da ta buga da Bayern Munich, a cewar mai horaswa, tabbas waɗannan wasannin wasanni ne wanda Mbappe ya taka rawa a matakin da aka san Kylian Mbappe. A cewarsa ya ce ya kasance ɗan wasa mai matuƙar haɗari ko da yaushe. Sosai ma kuwa, ya ce kuma tabbas ɗan wasa ne shi wanda ya aiki tuƙuru domin ceton ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a wannan wasa da suka murza da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Nace ni kaɗai ne na kalli bayanin da nace to magoya bayan Real Madrid suna ƙorafin cewar Mbappe shine matsala. A wasannin da suka buga guda biyu da Bayern duka ya zira ƙwallo. Wanda suke ganin ba matsala ba ne bai ci ƙwallo ko ɗaya ba, amma kuma wanda ya kasance shine matsalar shi ya zira ƙwallaye guda biyu. Nace to shikenan, magana ya riga da ya ƙare, saƙo ya riga da ya isa. Yanzu an ce ƙungiyar ta Real Madrid mai horas da ita ko in ce shugabanta Florentino Perez yana son ɗan wasan gaba na ƙungiyar ta Real Madrid Vinicius Junior ya sabunta kontragi tunda wannan tayi yana hannunsa. Dangane da shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a halin yanzu Florentino Perez, bayanai sun tabbatar da cewa ana sa ran shugaban zai fito ya bayani a idon duniya dangane da ƙalubalen da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid take fuskanta a wannan kakar wasan. An bayyana cewa shugaban yana ganin wannan kakan wasan kakan wasa ce mai muni a ganinsa, shi yasa zai fito wannan bayani a idon duniya domin ya bayyana cewar ba su ji daɗin yadda kakan wasa ta bana ta kasance ba, a cewar rahotanni daga majiyoyi masu tushe a cikin sassanin ƙungiyar ta Real Madrid. Yake to ba inda ka ji Baba Perez yana shirin fitowa ya bayani, kai ka san lissafi ya kwaɓe ne ai. Wallahi na ga maka lissafi ya kwaɓe kai, tunda muna ƙasar Sifaniya a daidai wannan lokaci kafin mu nausa ƙasar Ingila.
Mu makale a ƙasar Sifaniya, mu dangana birnin Barcelona a halin yanzu, su ma mu ji yaya ne abin yake kasancewa, musamman a kasuwar musanyar 'yan wasa da tuni suka fara nazarin inganta tawaga domin ganin cewar sun mai da martani wa musamman Real Madrid a kakan wasa mai zuwa. Inda yanzu sun lashe kofunan gasar cin kofin La Liga a jere guda biyu. Dole Madrid kaka mai zuwa ta yi yunƙurin mai da martani wajen ganin cewa ta taka musu birki. Yanzu haka da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ta riga ta yi adabo da gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, kuma tana gab da lashe gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya. Barcelona tana ganin cewar ƙofa a buɗe yake domin ganin cewar ta dangana sun tattauna da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan kan lamarin ɗan wasa Alejandro Bastoni na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan. An bayyana cewar a ɓangaren ɗan wasan tattaunawa ta riga ta yi nisa, kuma Barcelona duk da bata samu sahalewa daga wajen mai horaswa Hansi Flick ba, ta riga ta yi nisa a wannan tattaunawa, amma ana sa ran cewar nan ba da jimawa ba Flick za su gana da shi da Deco dangane da maganar shirye-shiryensu na tunkarar kasuwar musanyar 'yan wasa, kamar yadda bayanai suka nuna. Yace to a nan ne za a samu bayanin da ake buƙata kenan kan shin Barcelona za ta ɗauki ɗan wasa Alejandro Bastoni ko kuma ba za ta ɗauke shi ba. Bastoni shi an bayyana cewar yanzu haka idan har suka ƙulla yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, to zai yi iya ƙoƙarinsa wajen ganin cewar an rage farashinsa na kuɗaɗe da ake buƙata, euro miliyan 70 zuwa euro miliyan 80. Shi zai yi wannan ƙoƙarin saboda yana son dangana ƙungiyar ta wato Barcelona, kuma baya so abin ya kasance ya yi wahala wa dukkan ɓangarorin dangane da maganar makomansa, kamar yadda waɗannan rahotanni suka tabbatar. Yana son birnin Barcelona, yana son ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, yana kallon wasanni da Barcelona da suke takawa domin ganin cewar ya ci gaba da bibiyan ƙungiyar da ke so. An bayyana cewar akwai ƙungiyoyi a nahiyar Turai irin su Liverpool, irin su Chelsea, wanda duk sun tuntuɓe shi, amma ɗan wasan ƙungiyar ta Barcelona kacal yake buƙata. Hasali ma idan bai dangana Barcelona a wannan kasuwa ba, a shirye yake ya ci gaba da zama a birnin Milan yana taka leda a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ba tare da wani dogon nazari ba, tunda ƙungiyar da yake so kenan, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Da ke to ba Bastoni ya shirya gaskiya, a Bastoni ya shirya. To ni dai har yanzu ban zauna na kalli Alejandro Bastoni nan ba ne. Ka gane ai, ni ban zauna na masa kallon shin ya dace da Barcelona ko bai dace da ƙungiyar ba, tunda ai ba gasar zakaru suke ba. Ni kuma ba zan yi amfani da gasar Serie A gwada ka ba gaskiya, saboda kai gasar Serie A nan da Allah rabu da su kawai, rabu da su. Gasar da su Inter Milan sai sun ci sun gaji, na ga maka billahi rabu da su, kai dai mu jira mu gani. Nico Schlotterbeck ɗin nan ma har yanzu ni ban kalle shi ba. Ina ga Ismail Yaro ne zo yana mun tambaya dangane da shin Nico Schlotterbeck ne ko ɗan wasa Alejandro Bastoni, wane ne ya dace da ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Na gani duk suna da gogewansu, ƙwararru ne kuma ƙwarai da gaske. Kuma ka sani Barcelona in dai har baka iya murza ƙwallo ba ƙarƙashin Deco da shi da Joan Laporta, wallahi ba za su yi ka ba ko na minti guda. Amma bari mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance a kwanaki masu zuwa kan waɗannan jerin 'yan wasa. Barcelona yanzu an bayyana cewar tana ganin a daidai wannan lokaci in har ta samu ta ƙulla yarjejeniyar albashi da kontragi tare da ɗan wasa Julian Alvarez na Atletico Madrid, tabbas ta ɗauki hanyar ɗaukan wannan ɗan wasa. Amma kuma bata shirya biyan wani kuɗi sama da euro miliyan 100 ba, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Eh, abin da suke lissafi kenan, ba sa so su biya wani kuɗi sama da wannan euro miliyan 100 kan ɗan wasa menene sunansa, ɗan wasa wato na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, Julian Alvarez. Alvarez yana son danganawa Barcelona. Ya riga ga mutanen da suka fi kusanci da shi a rayuwarsa yana son dangana wannan ƙungiya, duk da bai fito ya bayyana a bayanan jama'a ba ƙwarai da gaske. Amma yanzu rikicin gaba ɗaya a matakin farko shine Barcelona da san yadda za a yi ta samu Atletico Madrid ta gamsar da ita su zauna akan teburi su fara tattauna kan maganar sallamar da ɗan wasa Julian Alvarez, shine abu mafi wahala a daidai wannan gabar. Yanzu ka ga laifin su in ƙwallo irin Alvarez ɗin ne za ka rabu da shi cikin sauƙi. Yanzu ka rabu da shi cikin sauƙi ma ya kamata ka zauna kai maka tambayi kanka, shin waɗannan sun san me suke kuwa? A to, amma kasuwa ce, ƙwallon ma gabaki ɗaya kasuwa ce, sai ka dage. In har ka dage tabbas kana iya samun abin da kake buƙata ƙwarai da gaske. Barcelona yanzu abin da za ta yi shine irin halin ta na daɗin nan. Ka san kowa yana da irin tsohon halinsa na banza ɗin nan, ka gane ai. Ƙungiyoyi manya manya ba wallahi duk suna da irin wannan halin banza. Sai su zagaya su same ka su ce ma ka gane kawai ka yi yajin aiki, ko kuma ka ce wallahi sai ka tafi, ko ka je ka same su ka rubuta takarda ka ce kana son barin ƙungiyar, za a sallamar da kai. To.
To haka ake, sai su zaga kawai su hure mar kunne, su bashi tayin kwantiragi, su lissafa kuɗin da ake biyan sa Atletico, su ƙara masa ya zama sau biyu zai karɓa a nan wajen. Idan ya zo in wani euro 100,000 ne su ƙara mar 100 a kai ko 50. Wallahi da gudu zai taho, shikenan an gama da shi kawai. Sai ka ga yaro ya rikice, sai ka ga ina zai je Barcelona, me yake shirin yi Barcelona, menene tunaninsa Barcelona, ina kuma yake Barcelona, shine kaɗai abin da zai dinga furta mutane. Kwarai ku da gaske, amma su ma Atletico sun sani lokaci ne tsakaninsu da rabuwa da ɗan wasa Alvarez. Amma tambayar shine a halin yanzu, shin Barcelona tana da wannan kuɗin? Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Kai mu dangana gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, tun da mun sani Chelsea tana shirin tunkarar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton a filin wasa na Amex. Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi shine lokacin da Chelsea za ta tunkari Brighton a filin wasa na Amex a ƙasar Ingila. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea yanzu, ni ban san ta ina ne ma za a samu ƙungiya wacce ba ta taka rawa ko na minti guda, wacce ba ta ma iya zira ƙwallo a raga ko na minti guda, ta samu tikitin dangana gasar cin kofin zakaru a ƙarshen kakar wasa ta bana ba. Abin mamaki yake bani gabaki ɗaya. Billahi lazi, rashin nasara wasanni huɗu a jere, awa 6 ba ku zira ƙwallo a raga ba, wasa ɗaya ne kacal ba a zira muku ƙwallo a raga ba cikin wasanni 12 ƙarƙashin jagorancin mai horaswa Liam Rosenior. Ta ina za a fara abin? Wasanni shida a dukkan gasanni, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta yi rashin nasara a biyar daga cikin waɗannan wasannin, wanda hakan ya sa jerin ƙungiyoyin da suke bayan Chelsea irin su Brentford, AFC Bournemouth, Fulham, Brighton da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton duk sun ɗinke tazara. Sun matso kusa sosai, suna ƙoƙarin lissafa yadda za a yi domin ganin cewa sun ma karɓi gurbin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ne a halin yanzu. Wallahi na kalli lamarin Chelsea kawai tausaya masa nake. In ka kalle su kawai sai ka tausaya, musamman mai horaswa Liam Rosenior. Ga ba ƙwarewa, ga rashin gogewa, ga 'yan wasan duka yara, ba wani ɗan wasan da zai iya zuwa ya same shi su yi maganar hankali a san yadda za a ceto lamura a cikin filin wasa. Rosenior za a tashi zai ta bayanin ai sun yi ƙoƙari. Ƙoƙarin da babu sakamako kawu, to me zai maka? Tambayan kenan. Ƙoƙarin da babu sakamako a wannan mintin da ake a wannan kakar wasan, yanzu ka shiga bari Liverpool ta tsere ma, Man U sun tsere ma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa sun gudu sun bar ku duka a wannan fafutuka ko shakka babu. Chelsea suna cikin rikici, magana ta gaskiya kenan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton a ƙarshen makon da ya gabata tare da wato sun tunkari tsohon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwarai da gaske Roberto De Zerbi karansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham. An yi kunnen doki a wasan. Ya an yi kunnen doki a wasan. Ƙwarai ku da gaske. Kuma gashi ita Brighton ɗin yanzu tazaran maki ɗaya ne kawai tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Sosai ma kuwa. Kuma gashi wasannin su uku da suka gabata a dukkan gasanni. Wasanni uku a dukkan gasanni duka Brighton ta yi nasara. Duka gasar cin kofin FA, gasar Carabao ne ina ga da kuma gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Dan watan Satumba in ban manta ba a nan Brighton ta dangana har filin wasa na Stamford Bridge ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Sosai ma kuwa. To, yanzu zance ne na maganar yadda za a shawo kan wannan al'amari, ba maganar taka rawa ba. Shi kansa Rosenior abin da ya bayyana, ya bayyana cewa a wannan mintin da ake halin yanzu ya kamata su kawo ƙarshen wannan dogon lokaci da suka ɗauka ba tare da sun samu nasara ba. Yace suna buƙatar nasara ruwa a jallo, suna buƙatar su zira ƙwallo a raga ruwa a jallo, suna buƙatar su farfaɗo yanzu yanzu domin ganin cewa sun kawo ƙarshen duka wannan ƙalubalen a cewar mai horaswa. An tambaye shi shin idan bai samu tikitin gasar cin kofin zakaru ba ya abin zai kasance? Korarre ne shi? Rosenior ya ce shi dai kullum suna magana da hukunta a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, kuma ya sani cewa sun yi imani da abin da yake yanzu haka a cikin sansanin wannan ƙungiya. Yace yana da cikakken goyon baya daga mahukunta a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, don haka ba shi da wani damuwa kan wannan al'amari. Rosenior mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ya tabbatar da cewa ɗan wasa Joao Pedro tabbas mintin ƙarshe kafin a sani shin zai iya tunkarar wannan wasan ko ba zai iya ba. Mai horaswan ya tabbatar da cewa Estevao Willian babu shi a wannan kara, yayin da ya tabbatar da cewa Enzo Fernandez ya murmure ya dawo kuma zai iya tunkarar wannan wasa. Na kalli wani faifan bidiyon Wesley Fofana an cire shi yadda ka san zai bi Rosenior ya dake shi, wallahi na ga maka haka ya zo wuce bai gaisa da kowa ba. To sai daga baya ba da haƙuri. Shi ma Rosenior ya ba mu tabbacin cewa ya ba da haƙuri kan wannan al'amari gabaki ɗaya, inda shi ma a shirye yake domin tunkarar wannan wasa. Chelsea yara sun yawa. Ana cin kuɗin an cire ka jawo shi kana so kai zagi waye ne. To shine dai. Kai. Mai horaswan ma na ga yana bin sa yana masa magana ko kula shi ma bai tafi abin sa. To ya sani kai yaro ne shi ma yaro ne. Dan haka ba wani babba a tsakani. Kowa kawai zai abin da ya ga dama. To shikenan.
Yanzu dai mu zuba ido mu ga abin zai kasance kawai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, tunda ta zama ƙungiyar yara. Wallahi na ga maka, yara ne kawai suke abin da suka ga dama yanzu haka a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga yadda al'amarin zai kasance. Kazalika, kafin mu karkare bayani a ƙasar Ingila, ko in ce kafin ma mu dangana tattaunawar mu dangane da fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool Jamie Carragher ya bayyana cewa idan har Liverpool ta samu tikitin gasar cin kofin zakaru, to tabbas an gaya masa mai horaswa Arne Slot zama zai a cikin sansanin ƙungiyar ta Liverpool. Da waɗanda suke bayan kunnen muku samu tikiti ba, waye samu? Ai gwanda Slot ya zauna, shi muke so ai. A gwanda ya zauna gaskiya, yana aikinsa kuma yana burge mu, yana aikinsa, ya kamata ya zauna, ya kamata ya zauna. Gashi shi ma mai tsare ragar ƙungiyar, wato mai tsare ragar su, wato Mas Dashmin, ana ganin cewa zai jinyar makonni ɗaya, mako ɗaya ne zuwa makonni 2 kafin ya dawo fagen daga a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ɗin. Kaga dama ce mai kyau wannan ga Freddie Woodman ya taka rawar gani domin ganin cewa ya amfani da damarsa ya wakilci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a filin wasa, ko shakka babu. Yanzu mu dangana saman teburi mu ji ya ne zancen yake ne ka. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da Manchester City yanzu dai kana iya cewa har yanzu kan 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 ake tafiya, ko in ce yanzu kan an zo matakin kan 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 ɗin. Na zauna ne ni kaɗai na dubi wasannin su. Daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal za ta buga da Newcastle da Fulham, West Ham United, Burnley da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace ranar ƙarshe ta kakan wasa. City za ta buga da Burnley, za ta tunkari Everton, za ta buga da Brentford, za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AFC Bournemouth, yayin da za ta murza da Crystal Palace ita ma kwanton wasanta kafin ta tunkari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa ranar ƙarshe na kakan wasa. Na ce to yanzu ranar Laraba mai zuwa City za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Burnley, wanda Burnley yanzu tana mataki na 19 a teburin gasar ajin Premier. Kana iya cewa su sun riga sun nutse, sun haƙura da kakan wasa ta bana. Rashin nasara huɗu suke da shi a cikin wasannin su guda biyar da suka gabata. Ita kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal wasan ta sai ƙarshen mako da Newcastle United, wanda Newcastle yanzu haka a mataki na 14 suke a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila tare da rashin nasarori a wasannin su guda uku da suka gabata. Ce ya kamata Arsenal ta mai da hankali ta yi abin kanta a wannan karawa. Tunda har yanzu kofin ba wai ya tafi ba ne tukuna, a'a bai tafi ba. Kofin bai tafi ba tukuna. In har suka dage suka ci gaba da zira ƙwallaye biyu da Man City, suna iya ci gaba da jan ragamar wannan teburi. To su ma City yanzu zama mayu ne. Shi ne damuwan. Ƙwallon da Shakin nan yake buga, ƙwallon da ɗan wasa Erling Haaland, Anthony Semenyo, Jeremy Doku suke taka, Rodri da Bernardo Silva, kana ganin su Khusanov da shi da ɗan wasa Marc Guehi sun riga sun kama da wuta da Nico O'Reilly da Matheus Nunes. Ka sani akwai rikici akan duk wanda zai tunkare su ƙwarai da gaske. To Arsenal makon gaba za ta riga City buga wasa. Za ta buga da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham wacce take mataki na 12 a teburin Premier. Nasara ɗaya cikin wasanni biyar da suka gabata. City wasan ta sai ranar Litinin ne a makon gaba. Za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton a wajen gida, wanda yanzu haka Everton tana mataki na wato 8 ne a teburin gasar ajin kwance, mataki na menene, mataki na 14 a teburin Premier, inda ta yi nasara biyu da kuma rashin nasara biyu a wasanninta da suka gabata guda biyar. Nace to ka ji lissafin inda yake. Daga nan kuma Arsenal za ta buga wasa bayan Man City sun tunkari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford, wanda su kuma da Brentford bayan kunnen doki kenan. Wasan su biyar da suka gabata duka kunnen doki suka, kuma suna mataki na bakwai yanzu haka a teburin gasar ajin Premier. Kafin Arsenal ta buga da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United, wanda West Ham yanzu tana yaƙin neman tsira ne. Yaƙin neman tsira suke. Daga nan City sai sun buga da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AFC Bournemouth kafin Arsenal su tunkari Burnley, sai kuma a zo a buga kwantai da City suke da shi a hannunsu a makon ƙarshe na kakan wasa. Daga nan sai a buga wasan ƙarshe, karawar Arsenal da Crystal Palace, karawar City da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa. Nake kofin nan ba akwai sauran rikici ba in ka duba wasannin da kowa zai buga. Ƙarshe ana iya ƙarƙare ta a kan matakin maki 85 biyar gabaki ɗaya. Yawan ƙwallaye, bambancin ƙwallaye yana iya kasancewa bambanci tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu domin a ƙarshe a samu ƙungiyar da za ta lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Akwai rikici. Tsugune bata ƙare ba, a tsugune bata ƙare ba ko da minti guda. Wallahi na gaya maka, na gaya ma akwai sauran rikici. Arsenal yanzu tana buƙatar wani wato ƙwarin gwiwa ne sabo. Arsenal yanzu tana buƙatar wani ɗan wasa da zai tashi ya tsaya cikin jerin 'yan wasanta domin ganin cewa ya ceto ta. Na ji mamaki da ina zaune ni kaɗai abin ya faɗo min. Na cewa Victor Gyökeres bai ma fara wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ba. Na ce to ko dai mai horaswa Mikel Arteta ya haƙura da shi.
Tsakani da Allah dai, Arsenal yanzu tana buƙatar 'yan gaba da za su zira mata ƙwallaye, tana buƙatar wanda za su farfaɗo da karsashin tokar, tana buƙatar 'yan ƙwallo da za su taka rawa su ɗauki duk wani abu da ake buƙata na ƙalubale su ɗora a kansu domin ceto wannan ƙungiya. In ka duba Declan Rice, wani ƙaramin Conference League ɗin sai taɓa lashewa. Eberechi Eze FA Cup yake ta fama da su da Community Shield, kamar yadda Arteta shi karan kansa yake fama da su. A cikin sansanin Arsenal yanzu Benjamin White bai taɓa cin komai ba. Ɗan wasa Riccardo Calafiori, Myles Lewis-Skelly da ɓangaren tsaron baya ta tsakiyar nan William Saliba da shi da Gabriel, ba wanda ya taɓa cin wani kofi ma a tarihinsa na Bundesliga gaba ɗaya. Ɓangaren tsakiyar fili Zubimendi ma aka ce ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Sociedad da ci kofi, yana bari suka lashe kofi ya je Arsenal. Na ce to ba ka ji wani dogon lissafi. Ɗan wasa Martin Odegaard dai a Real Madrid dai an buga wasanni da shi amma bai lashe wani kofi ba. Martinelli shiru ne, Gyökeres gwamma shi akalla ya lashe wasu kofuna a gasar cin kofin wato League na ƙasar Portugal, yayin da a ɗaya ɓangaren a cikin sansanin Arsenal Bukayo Saka da Noni Madueke. To wane ne zai tashi ya tsaya cikin wannan tawaga? Babu. Kaga Man City yanzu da ake buƙatar 'yan ƙwallo su tashi tsaya. Ka kalli Bernardo Silva a wannan wasan, zaka ce ma Bernardo Silva guda biyu suka buga wannan karansu da Arsenal. Ka kalli Bernardo, Rodri ya riga ya dawo tsinannen sa, ina ga maka. A tsine yake buga ƙwallo yanzu. Wallahi na gama ya dawo gaba ɗaya. Erling Haaland, kaga yadda suka dinga yaƙi da su Saliba, suka dinga yaƙi da su Gabriel, a ƙarshe sai da ya zama na cewa shi ne ya cimma abin da yake buƙata a wannan kara. To haka ake buƙata, kana da gogaggu ƙwararru wanda mayun nasara ne, to tabbas ba za ka taɓa jin kunya a irin waɗannan lokutan ba, ko shakka babu. Arsenal ɗin ka kalle su ma dai ka tausaya musu. Kuma ko Arteta bai iya sayan 'yan gaba, 'yan baya iya saya. Amma ta yaya kuna zaune kuna kallo ɗan wasa Anthony Semenyo ya je Man City? Kun iya sayan 'yan wasan baya, kuna zaune kuna kallon Maguire ya tafi Man City. Ai kun riga kun ba su damar lashe gasar ajin Premier tun a watan Janairu. Allah ya sauke. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance waɗannan jerin ƙungiyoyi gabaki ɗaya fafutukar su na ganin sun lashe gasar ajin Premier a ƙarshen kakar wasa ta bana. A daidai wannan gaba na ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.